Matar da take fama da wannan matsala, nonanta ya lalace bisa sanadiyan aihuwa ko wani abu, za ta samu ɗanyen shinkafa, ta samu alkama, ta samu simsim, ta samu kuma asalin garin hulba, ta samu ayaba, ta yanka shi, ta busar da shi, ta haɗa gaba ɗaya, ta niƙa. In ta niƙa, sai ta dinga samun ruwa na aya tana damawa, tana yin kununsa da safe da yamma. Yana tayar mata da nonanta saɓanin yadda yake. Ai in kun lura, talauci da yunwa na sa nonon mace lalace. In ta samu abinci mai kyau da ni'ima, to wannan abincin da za ta ci abinci ne kuma kayan ƙara gyaran jiki ne a jikin mace. Ina roƙon Allah ya gafarta mu. Ita kuma budurwa ba ta yi aure ba, ba ta taɓa shayarwa ba, ko bazauran da ba ta taɓa haihuwa ba, man hulba kaɗai za ta je ta saya, ta dinga shansa sau 4 a wuni, yana enlarging na breast ɗin mace. Muna roƙon Allah ya taimake mu.